Daga ƙarshe ina yi wa duniya gabaki ɗaya ta'aziyya ta rasuwar jigo, jagora, babban malami, uba a wannan ƙasa tamu Najeriya, a Afirka gaba ɗaya, kai a duniyar Hausa ma gabaki ɗaya, shine Dr. Ahmad, Sheikh Dr. Ahmad Bamba, babban malami a Jami'ar Bayero a shekarun baya, kuma ciyaman na Darul Hadith a birnin Kano a Najeriya, wanda malam bai da buƙatar sai an ta bayaninsa. Kullum kuna jin labarinsa a wayoyinku, kullum kuna ganin hotunansa. Dattijan arziki, malami, uba, jagora. Ni malam yana da manni a kaina, ni malam ya riƙe ni, ni da nake muku wa'azi, wallahi product ɗin malam ne. Malam malami na ne, ubana ne. Malam ya ciyar da ni, malam ya zaunar da ni, ya bani gidan zama, malam ya yi min sutura, malam ya yi min abubuwan da duk kake tsammanin uba zai wa ɗansa. Malam ya bani ilimi, malam ya bani tarbiyya, da mu da sauran ɗalibai da yawa masu da'awa da ya taimaka musu. Da haka mun yi rashi, mun rasa uba. Yau ɗin nan Allah ya ɗauki ransa. Muna fata Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah sa ɗan aljanna ne. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma adkhilhu aljannata ma'al abrar. Za a yi sallar jana'izan malam a masallacinsa na Darul Hadis a Kano a Tudun Yola ƙarfe 1:30 na ranar Juma'a. Allah, mun gode maka da ka ɗauki ran malam ranar Juma'a. Ya Allah, ka bawa malam dukkan abin da kake bawa mai mutuwa ranar Juma'a. Ubangiji Allah, ka mayar da munanan ayyukansa kyawawa. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya Allah, ka yafe wa malam, Allah ka yafe wa Dr. Ahmad, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka tsare masa bayansa. Ubangiji, mu'assasat ɗinsa na ilimi, wuraren da ya bari da masallaci da makaranta da gurin da'awa, Allah ka ciyar da su gaba. Ya Allah, ka sa albarka almajiransa, ka sa albarka 'ya'yansa, ka sa haske a kabarinsa. Ya Ubangiji, yau ɗin nan ka sa malam ya ga haske a cikin kabarinsa. Ya Allah Ubangiji, Allah ka nuna masa haske a cikin kabarinsa, Allah ka nuna masa haske a cikin kabarinsa. Ya Ubangiji, ka sa ya samu kyakkyawan tarba daga mala'ikun Allah. Allah ka yi masa afuwa, Allah ka rangwanta masa. Ya Ubangiji Allah, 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 Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta da dukkan sauran musulmi gabaki ɗaya. Ubangiji, ka tsare mana rayuwar mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka sa aljanna ce makomar mu. Ubangiji, ka albarkace mu, ka albarkaci iyalan mu. Ya Ubangiji, ka sa mu cika da imani. Kashe kashe da zubje zubjen jini da ake a ƙasar nan, Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka tsare musulunci da musulmai. Ubangiji, ka kare mana wannan ƙasa ta mu, ka raba ta da watsewa, ka raba ta da wargajewa. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri a wannan ƙasa, Allah ka mayar masa sharrin sa kansa. Ya Allah, kada ka bashi nasara akan ƙoƙarin jefa mu cikin talauci ko jefa mu cikin wahala ko jefa mu cikin matsi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ji kan magabatan mu, ka ji kan malaman mu, ka ji kan ƴan uwan mu, ka ji kan dangin mu, ka sa aljanna ce makomar mu. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Ya Allah, ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.